Sunana Comrade Musa Muhammad, wanda aka fi sani da Musa Moonlight. Ta wannan abu ba wani ɓoyen al'amari ne ba, ya riga ya shiga duniya, kafafen yaɗa labarai sun ɗauka abin da ya faru, wanda za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗana aka kashe, aka yi wa kisan gilla a makarantar Technical College da ke, wato makarantar koyon sana'a na gwamnati jihar Kaduna da ke nan Malali a Kaduna, wanda muka wayi gari ranar 16 ga watan Fabrairu da ya wuce, aka kira ni a waya ake ce min ana nema na a makaranta. Daga baya ma kamin isa dai kama ana taɓa ɓoye, ina tunanin me yayi laifin, me ake nema na. Da dai ya kama ranar Lahadi ne, ba makaranta ba ne. Ina hanya ake gaya min cewa fa yaro na ne fa aka kashe shi, kuma kisan gilla, amma ga gawar shi. Yanzu haka magana da ke yanzu police station na Malali, yan sanda sun riga sun ɗauki gawan. Da na je kuma na samu ma sun riga sun wuce da gawan can mutuware. A nan muka tattauna da su cewa akwai bincike da suke so a je, a riga an tabbatar da cewa ɗana ne, tunda wanda na samu ma a wa ne ga ita matata, ga wanda shi ma akwai ɗan shi a makarantar, saboda an ta neman wani ba a samu, sai aka kira shi, tunda an san cewa shi yaron akwai ɗan uwan shi a makarantar. Ya tabbatar da cewa lalle yaron nan na Ahmed an kashe shi, kuma ya ga alamu ɗaɗɗaure shi aka, ya ga alamun ɗauri. So kuma sai gashi ma daga baya har hotunan da aka ɗauka mun gani ɗauri aka mai kisan gilla gashi. Sannan muka yi rubuce-rubuce cewa gawan da a ba mu gawa ko kuma bari su bincike, mu ce mu musulmai ne, a ba mu gawa mu je mu mishi sutura, in yaso inda suna da bincike za su bincike. Muka je mutuware, a lokacin ya tabbatar da cewa ɗana ne ya rasu, wanda in na ji na gaya maka irin tashin hankalin da na gani da alhin da na shiga, ba a magana.
Shi wannan yaro shekarunsa nawa a duniya?
A shekarunsa 15. Ba ma shi kaɗai ba ne a makarantar, akwai ƴan uwansa wanda ba mahaifiyarsa ɗaya ba, shi maman shi daban. Akwai ƴan uwansa tagwaye da Sifila da Sifidin, duka suna technical, suna ce mai abin nan TS2, that is technical school 2 kenan. Wasu na iya suna cewa kuma SS2, wato yana aji na gaba na biyu kenan a babban secondary, wanda kuma akwai ƙaramin kanin Saiful Islam, shi na aji ɗaya a ƙaramin a babban secondary a wannan makaranta.
In makarantar ka ce ta kwana ce ko?
Ba makarantar kwana, a makaranta biyu ne ma a gurin. Yaran guda uku, da Saifullahi da Saifuddin da Saiful Islam, suna Technical College Malali. Shi ma kuma Ahmed wanda marigayi da aka kashe yana gwamnati Technical College Kajuru. Abin da ya faru shi lokacin tsohon gwamna na jihar Kaduna Nasiru Rufa'i ya ɗauko su daga Kajuru ya dawo da sunan Malali saboda rashin tsaro, ana satan yara ana waye, sai ya dawo da saboda a samu tsaro, sai aka haɗa inda zaka bambance su kawai uniform ɗin iri ɗaya ne kayan makarantar, sai dai wurin wato house wear, wato kaya da suke sa na abu na zaman hostel.
Na zaman gida.
Na zaman Makaranta, wanda su da ga kamar Ahmed ma da kayan aka kashe shi a jikin shi, nashi za ga wandan da brown ne, duka iri ɗaya ne.
makaranta.
Sannan rigan check ɗin ita ma brown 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 ce, wanda kuma su na technical wando brown ne, amma kuma shi kuma check ɗin da ake wato mai rauɗi rauɗi shi green ne na technical Malali. Amma saboda irin tsangwama da ake masa, tunda muna bara yana sa matsaloli da waɗanda suke gaba da senior ɗinsa, sai ya gudu ya koma wa ƴan uwansa, yana kwana a hostel ɗin, wato ɗakin kwana na kawo house da yake nan Malali. Kuma waɗanda suke kwana tare da shi, waɗanda ake zargi ɗin, mutum biyun da ake zargi wanda kotu ta an kai gabatar da su a gaban kotu a baya can, aka gabatar da su tunda majistare ne ba ta da hurumin da ta ci ta yanke hukunci, saboda da ta ajiye su a hannun hukuma, aka karanta musu irin tuhuman da ake musu. To shine daga nan aka ɗauke gaya musu tuhuman da ake musu, ana zargin su da kashe Ahmed. So wanda mu dama kuma akwai wasu abubuwa da muke tunani wanda bincike ne zai ba cewa yana da matsala da su a baya na dan abubuwan shi da suka dan taba mishi kaya da wasu abubuwa, ko ba haka ba? Wanda shi yaro ne wanda ko su malaman sun faɗa, ni ma ina shaida ne, ba ana duk ana babu yaro na shi bai ma da hayaniya, baya faɗa, yana da ma tsoro. To sai muka samu wannan labarin cewa an kashe shi, an wannan shi ne aka ɗauke shi ɗaya wanda mai shekara 18 aka kai shi gidan yara aka ajiye, mai shekara 17 kuma na hannun 'yan sanda, wanda aka ɗauke ɗage ƙaran sauraron ƙaran da tuhuman da ake musu sai ranar 8 ga watan Afrilu, da bayan sallah kenan a wannan shekara da muke ciki. To
Shi Malam Musa, shi marigayi Ahmad ɗanka kenan wanda Allah ya masa cikawa aka kashe shi, kake zargin an kashe shi. Waɗanda suka kashe shi an bincike su, sannan sun amsa laifinsu? Sannan in sun amsa laifinsu, me suka ce shi marigayi Ahmad ya musu?
Shi ne ran da aka je a majistar ko an gaya musu ƙara abin nan tuhuman da ake musu.
Domin ka ce haɗa ɗaure shi ma.
An ɗaure shi, ga hutun duk wanda ya gani ya gani ɗaure shi aka ɗaure mishi wuya, aka bankare shi kafa da baya, wanda wurin ya wannan wanda security report ma suna tambayan wai shi ba dame ko na ce ba hago ne, suka ce suna ganin ciwukan da ya ji. Na ce ai ba hago ne, nan hannun shi da ya ji ciwo da aka so ƙoƙarin ya kwanci, saboda ai mutu muna ganin ba ya mutu ba ne, at the spot nake gani ya ta struggle ne sai wurin asaba, saboda ni na ɗauko shi na cire mai ka, saboda alhini da damuwa ban iya ba, ina kuka, na ce yayyan shi su mai wanka na, saboda inda ya kwana, duk wanda ya san ga inda har da ta kwana ba zai rigan da yake jikin single ba zai ciru ba, dan har dan ya daga hannun shi in sauke, na ci ni na cire mai kayan da yake jikin shi.
So muna da yakinin cewa ran Asabar ne ranar 16 ga wata, amma muna tunanin ran Asabar 15 ga wata aka yi abin cikin dare, ranar Lahadi kuma aka samu gawan shi a makarantar, a harabin makaranta, a cikin makarantar. To.
Malam Musa, hukuma makaranta haƙƙin kula da yara ɗalibi da aka yi mata yana hannunta ne. Ita hukumar makaranta zuwa yanzu me ta ce a game da mutuwar wannan yaro Ahmad?
Ba wani abin da hukumar makaranta ta ce, illa ko sun zo dai tun turo wakilai, sun zo an mana ta'aziyya. Kuma da muke ta bin kes ɗin, tunda mu ba mu san ya kes ɗin ya kasance ba, daga Malali Police Station an mai da shi headquarter yan sanda na Kaduna, muka rinka bi ni da mahaifiyar tashi, muka gano ga inda ma kes ɗin yake, muka rinka bi, muka har aka kawo ga lokacin da aka yi su kotu. So muna ta haɗuwa da su shugabannin makarantar a wannan guri, ba mu ji wani abu da aka yi musu ba. Sai hasali ma ba ciran da muka zana idan shi ma sun buɗe makaranta suna karatu, sun nuna ba su damu ba, suna gaban su tunda an kashe banza suka ɗauka mana haka zan ce mana. Ranar Talata aka ce an sake buɗe makaranta, sai da na kira kwamishina na nuna mashi rashin jin daɗi, na kira Yusuf Hamisu mai wanda yana kusa makusancin gona ne, shi ma nuna min damuwansa saboda ya san me yake yi, dattijo ne, ya san me yake yi. Na kira permanent, na kira shi principal din, na ce wallahi za a kulle ko mu kona, kuma wallahi da ba su kulle makarantar ba, wallahi da sai mu kona makarantar da sai dai ni ma a kama ni da yara na.
Zuwa yanzu an kulle makaranta?
Ai a lokacin da ran da muke maganan ji, kamar yanzu muka tsaya interview nan, bacin minti 10 zuwa 30 da yin magana aka kulle makaranta, aka saki sakula na wannan kwanakin ne kawai, kwana 3 kawai aka ci gaba da karatu kawai. Wanda mu a sanar mun ɗauka za a ce an ajiye maka rufe makarantar har a gama abin da ake bincike.
Inda rai ne.
Inda rai ne a kashe. So ba su nuna damuwansu ba. So in ka ga wata uwar ma sai ka tausaya mata irin halin da ta shiga, saboda shi kaɗai ta haifa. Bayan cikin ba ta ma haihu da wuri ba, kuma ta haife shi bayan shekara 15 an kashe shi. Ba mu ta da sani da Allah, tunda ta kai kun shekara 40, tana ta doshi shekara 50 ma zan ji za ta iya kawa, tunda ba yarinya bace ba, tunanin za ta sake wani haihuwan wani ɗa.
An ji ka ce ba wannan ne karo na farko wanda yara suka rasu a wannan makaranta.
Ƙwarai kuwa, tunda lokacin da ake zama makoki akwai Harisu yana nan a raye, kuma ma akwai yan jaridu suna jin sun same sun tattauna da shi, wasu ƙungiyoyi, classmate ɗina ne, dan shi an kashe mishi. Ni na san dama rasuwan dan da ya zo ke to ai kai ɗanka da ake kashe. Na ce daddy na yaron da ya ce ai da ake to ai mutu, na ɗauka ko ya ce a'a, ai a wannan makarantar Technical College Malali su sun sani akwai record din a nan Kakuri House aka kashe shi da azumi yanzu shekara 15 ken 2015. An tafi sallah tahajjud, ya ci shi bare yana dan jin ciwon kai, ko da aka sami an soka mai ƙarfi aka inci shi da ƙarfi haka ya zo ɗauki gawa. Nake tambayan shi, ya ce to ya biya bayan sanda haka magana ya mutu. To shine nake faɗi, ina ƙara faɗi a baya, mu ba za mu bar wannan magana ya tafi ba. Mu muna yin nan saboda ba gaba, saboda ba na ɗaya ba na biyu ba. Akwai mata ma da aka ce ta zo gaisuwa, ta ce akwai ɗan kishiyanta shi ma a shekarun baya an yi. To wani su ce ma shine na huɗu, su ce na biyar ko na shida. Kaga wannan ba shine na farko ba. So muna ganin cewa kila suna da ɗorin gindi, wasu na zan ko kila ƙungiyar nan ne na asiri na cult ko ma menene. Mu muna nan sai mun kadin abu, ko ba gaskiya ba? Saboda a yau da nake gaya maka wannan, yau 17 ga wata na Maris da muke ciki 2025, an dama karan da aka ɗage a na sauraron kes ɗin na kisan da ake tuhuma. Su kes ɗin ya rabu kashi biyu. Su waɗannan 'yan hukumar tsaro ta farin kaya, wato masu ba na jihar Kaduna, ƙarshen jihar Kaduna da ce KADVIS, Kaduna Vigilance Service ba, su ana tuhuman su dan mutum shida ne aka kawo ranan ran da aka shiga kotu na farko.
DSS.
Mutum shida ne, su huɗu, mutum huɗu masu gadi na makaranta ana tuhuman su zargin wa haɗin baki, wato conspiracy, sakaci da kuma ba su ba da labarin report ɗin abin da ya faru ba. A gabana ita alkali ta karanta musu tuhumar, suka ce a'a, they are not guilty, su ba san an yi wannan abin ba. Sai dan an da a tuhume su akan sakaci, sun sa akwai sakaci na security nasu a matsayin su na security. Shine take to karin tunda nasu zai zama mano, tunda su ana zargin da ake musu na kaza, sun ce ba an salifin su ba, su za a iya ba da belin su da condition cewa sai sun kawo mai matsayin director ko ne a ranan. Su kuma wayannan yaran su kuma su ne ake zargi To ainihin zargi, tunda su ne ɗalibai kuma su suna tare da shi.
Da kisa.
Kuma a baya akwai kes na magana sun taɓa fasa akwatin shi, sun kwasa mai kayan shi na probation. Ni na san kes ɗin 'yan makarantar, su 'yan makarantar ne, a kwana ɗaya suke ma shi yaran, ka gane?
‘Yan makaranta ne su? Sun ma san shi ya san su kenan.
Sun ma san siyasun su, a wuri ɗaya suke kwana. Su aka suna zargin, ana zargin sun mai sa, kuma aka zo aka bincike house captain ɗin, ya rufe, aka rubuta, aka duba, kuma aka samu kayan. To sati ɗaya da yawan wannan aka samu wannan matsalar, suna ba akwai matsala, ka gane? Kuma ana tunanin cewa ko ATM ɗin shi da ana tura don su security sun tambaye to yaron ka amma cika ya ce ka tura mai kuɗi, kuɗin ko suka bai. Ce eh, to ba zan ce a'a ba, amma ni kuɗin da na tura mai ya ga alert, tunda ni nake da alert ɗin ATM ɗin na hannun shi, na tura mai kuɗi ya cire. Sai yake ci ake cewa to ai shi security da ya ji ya ce an ce ma a lokacin da daren ya ce maman shi ta ce za ta tura mai kuɗi. Sai ya ce a tsammanin maman ta tura mai kuɗi ba. Daga baya muka samu ma labarin wannan abun washe gari, amma da a daren ne ni dai na tura mai kuɗi amma ya cire. Sai yake cewa to amma kuma ƙarfe nawa ne an ce kai baban shi kawo? Akwai wanda suka ce ai yayi mawa da na ce tabbas mun yi wa da shi bayan isha 8 da wani abu. Sai ce eh tabbas shi ma ya duba record na sallah, suna da record na mutane da suke yin sallah, an duba an ga 8 da wani abu mintoci 10 ne a yi. Na ce to a lokacin ya fito masallaci ya kira ni, muka yi wa da shi, dan saboda shi ƴan uwan sun da ba su da lafiya, shi yar su ma ya koma.
Yanzu Musa, abu na ƙarshe, me kake so hukuma ta yi akan wannan kisan shi Ahmad da kuma ita hukumar makaranta da kuma ita kotu?
Dama ba hukumar makaranta bane muke magana.
Amma ita ma tana da alhaki, tunda ita ta yi sakaci da ba ta yi sakaci ba.
Muke magana ai hukuma makaranta tana ƙarƙashin gwamnati ne. School authority kenan a turanci ko? Tana ƙarƙashin gwamnatin jihar Kaduna, kula jihar Kaduna ne, ko ba haka ba? Suna ƙarƙashin commissioner, commissioner ko yana da permanent secretary. Su kuma suna da wanda yake gaba da su kuma ko? Ai na rubuta korafi, wato petition, cewa ni a matsayina na uban yaron nan muna so gwamnati ta tsaya ta yi adalci, ta yi bincike, in aka gano wanda suke da hannu a cikin musu hukuncin da ya kamata. Sannan na biyu, gwamnati su ne custodian ma, to ma'ana amanar ɗan mu a hannunsu muka bayar. To mu muna so su ba mu diyan, biya diyan yaron mu, wanda constitutional is right a addinin musulunci, da kisan gilla aka, kuma gwamnati muka sani da mu. To amma ni abin da yake ba mu har yanzu fa gwamnati bata neme mu ba. Yau kwana 29 kenan da yin wannan abu.
Ba abin da aka ce muku zuwa
Da aka ce mana bacin yau an je kotun ma, sai ya zama to an samu akasi da a shiga kotu ba a shiga ba, an zo na ita ko abin da ta zo ta yi magana shine shaidu, babu shaidun, wato yan sanda shine su ne suke bin case din, ko ba ka ba? Babu kuma ko IPO din ne ko prosecutor, na manta. Tunda babu su, ba magana a mentioning abin da ake tuhuman wa'annan din. Sai still aka ce an ƙara adjourn, wato an ƙara ɗage sauraron case din sai ranar 17 ga watan Afrilu mai zuwa, da su bayan sallah kenan. Sai daga baya kuma aka ban shawara ko zan garzaya an tafi ma'aikatan shari'a ta jihar Kaduna, wato Ministry of Justice, mu ji ya case ne, tunda ina copy na IPO. To ina zuwa, abin da ya ban mamaki, na bi office da aka tura ni wurin wani barista ne shi ma ko director ne, sai muke magana da shi, yake ce mun eh, ba case ɗin sun san da shi, amma su ba su da wani document ko wani abu na case ɗin. Kaga wacce min gwamnati ba ta yi wani abu Ba a kawo musu komai ba.
a kawo musu komai ba.
Amma sai dai ni in zan je in bi wurin yan sanda a nemo diary, kaga ni ne ma zan bi, ni an kashe min da wanda a baya ma duk da ba son faɗi, su kansu yan sanda sun ba ƙarya, sai da na kashe kuɗi fa tun daga lokacin da ake case ɗin har zuwa yanzu da mu sai da na kashe kuɗi wallahi. Ba ka saboda yan sanda, eh, gwamnati za ka da su akwai abin da ba zai yi ba, in ka ce ba za ka ba da kuɗin ba, wallahi ba za a yi ba, ko ba zai yi ba. Yanzu suna so in sake koma kuma ni zan nemi diary. So mu har yanzu muna faɗi gwamnati bata mana adalci ba, kuma muna nan za mu bi kadin abin daga nan wallahi har AIC, abin nan, International Criminal Court, ICC, ina nan ina bin kadin abu, kuma da dan yi amfani da power of pen. Na ringa rubuce rubuce ba saboda baki na ba hala dan ba zan bari ba. Gwamnati ta suka ci, kuma muna nan, ina so gwamnati ta sani da mutanen gari za mu fito zanga zanga da ni da ƴaƴana da matana. Za mu yi zanga zanga na lumana cewa muna neman haƙƙin ɗan nan a wurin gwamnatin jihar Kaduna, saboda muka bari haka abin zai lalace. Saboda muna ji wai wai ma suna gama a wurin an fito kotu suna cewa ai fa ka mu zo akwai wanda ni mace ne ko namiji an zo, wai wai ne fa muke ana cewa. Amma kuma na bi su sun tabbatar ma a Ministry of Justice, suka ce eh, an ce musu an je, amma mace na ce ban sani ba cewa an zo ana magana cewa yaran da aka kama suspect din da ake tuma ai yara ne, bai kamata ba, an zo ne kamar ana so a karɓe su ma a ba da belin su a sike su. Kaga kenan ana so a kashe magana, wanda ni a gaba na yaran nan dukan su biyu sun an tambaye su shekarun ku nawa, duka sun ce shekara 18. Ɗayan ta ce to ai kai shekara 17 aka rubuta, ni ba zan tura ka gidan yari ba, a aje ka correctional center for remand ba kama a dawo ranar da a saurari case din, saboda shekarun ka bai kai. Ce ana tumu sai ce to, ta ce to me date of birth din ke faɗi date of birth a gaban mu, ta faɗa tambaya ko prosecutor ta ce lissa aka lissafa shekaran shi kai 8. Amma kaga saboda ba a san gaskiya an ɗauko ana so a free, ni a tunanina to wallahi Allah ba zai ba su ba. Ko muna nan akan bakan mu cewa mu ba za mu bar wannan magana ba. Muna nan kuma muna da shirye muke, za mu zo mu yi zanga-zanga, kuma zan kai gwamnatin jihar Kaduna kara akan wannan.